Darasi a hikimance. Darasi, darasi, darasi a hikimance.
To jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sunana Aisha Muhammad Gwangwazo daga tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Yau shirinmu na darasi a hikimance ya ɗauko wani jan hankali gare ku 'yan uwa da abokan arziki masu sauraro. Ya ku 'yan uwa, shin kun taɓa yi wa mutum alkhairi amma aka rama muku da mugunta? Ko kuma kun taɓa samun wanda bai yin godiya da duk taimakon da kuka yi masa? To yau ga wani darasi na rayuwa da zai samu darasi sosai. Rayuwa tana koya mana darussa ta hanyoyi daban-daban. Wani lokacin wanda ka taimakawa shi ne zai zama dalilin ciwonka. Amma duk da haka, kada mu gaji da alkhairi. Bari mu saurari wannan labari.
Darasi a hikimance.
Wani mai lambu tare da karensa, ran nan kare ya yi tsalle-tsalle a bakin rijiya, kwatsam sai ya faɗa ciki. Mai lambu ya yi sauri domin ya ceci karensa, amma a lokacin da yake ƙoƙarin fitar da shi, sai karen ya cije shi a hannu, sabida firgicin da yake ciki. Wannan sai ya fisata mutumin, har ya nuna kamar zai bar shi a cikin rijiya, amma daga ƙarshe sai ya fitar da shi duk da raunin da kare ya yi masa. Sai dai da kare ya fito, nan take rai ya yi halinsa. Wannan ya nuna rashin godiya da rashin daraja da alkhairi. Kyakkyawar ɗabi'a shi ke haifar da kirki, kada mutum ya rama mugunta da alkhairi. Idan aka yi maka rana, kan rama kai kuma da inuwa. Idan aka yi maka inuwa, kan rama da sanyi. Rayuwa tana koyar da mu cewa rama alkhairi da alkhairi shine abin da ya dace. Darasinmu na yau shine alkhairi, kada mugun hali ya sa ka daina yin nagarta. Duka-duka a nan muka kawo muku ƙarshen wannan shiri. Har wa yau sunana Aisha Muhammad Gwangwazo. Ku kasance da tashar Asra 24 TV a ko da yaushe. Mun gode.
Darasi